لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وجعل الدنيا دار ابتلاء واختبار والآخرة دار جزاء وقرار. نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم النبي الأمي الذي أرسله الله رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Na farko muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sada fuskokinmu a wannan guri mai tarin albarka, ɗaya daga cikin ɗakuna na Allah subhanahu wa ta'ala, wato masallaci a cikin makaranta ta Usman bin Affan, ba don komai ba sai don gabatar da nasihu tsakaninmu, wanda ku ɗalibai ne, mu mahallu ɗalibai ne kamar ku. Ba lalle ba ne mu faɗi wani abin da ku ba ku san shi ba, sai dai ta fuskar tunatarwa. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ta wannan hanyar ce mu ma za mu dan tunatar daidai da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da mu. Malamin da ya gabatar da karatu yanzu, haƙiƙa ya ja hankalinmu akan wasu gaɓoɓi wanda suke da matuƙar muhimmanci, wanda tabbas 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 idan mutum bai kiyaye ba, wallahi zai iya zuwa ranar tashi alƙiyama Allah subhanahu wa ta'ala ya fita da shi, sa ya fita da shi, wa iyadu billahi. Wanda kuma dukkan mu muna wannan fama ne, dukkan mu idan ba mu manta ba, haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya turo mu duniya ne ba dan kuma ba sai dan yin bauta, wanda muke fama a nan duniya muke fama a gobe tashi alƙiyama a ce Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi wannan ayyuka namu, a ce mu wuce mun tsira. To idan ka je ranar tashi alƙiyama, kamar yadda malam yayi bayani, aka je wannan aikin naka babu ikhlasi cikinsa, ba ka yi shi ba saboda Allah subhanahu wa ta'ala, haƙiƙa ka sani wallahi za a watsa aikin ka ne gabaki ɗaya kamar ba kai ba, wanda hakan ba ƙaramin haɗari ba ne. Idan ka shekara 20 ne, ka shekara 20 kana sallah a banza. Idan ka yi shekara 20 kana azumi a banza kake. Duk ɗaliban da kake karantarwa a banza in dai babu ikhlasi a ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare wa sa ikhlasi cikin ayyukan. Sai abu na gaba kuma malam ya yi bayani akan abin da ya shahi niyya wajen yin ibada. Kamar yadda malam ya yi bayani sosai akan abin niyya, har ni ma na ji wani abin da ban sani ba, na karu sosai a nan. Haƙiƙa ibada kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da ita. Haƙiƙa duk wata ibada da zaka yi sai ce sai da niyya, kamar yadda ya bayyana a cikin wannan hadisin, kamar yadda malam ya kawo yanzu. Yace tare da niyoyi ko kuma niyya ga baki ɗaya. Ita kuma niyyar wannan yadda ake yin ta, kamar yadda malam ya yi bayanin yanzu, shine me mahalluha alqalb, wurin ta zuciya ne, wa talaffuzu biha bid'a, wadin ta a baki ya kasance bid'a ne. Gaba ɗaya mazahib guda huɗu sun tafi akan haka, illa mazhaba guda ɗaya, Hanbaliya, su kaɗai ne suka tafi akan cewa za a iya bayyana niyya a baki, amma ba tare da wata hujja mai kwari ba. Kenan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon bin dokokinsa kamar yadda aka tsara mana mu bi haka. Sai ni kuma bayanin da zan yi, sai yi bayani akan mu ɗaliban ilimi yanzu, wanda ba dan komai ba muka zo wannan makaranta sai dan mu yi karatu, mu san addinin mu, mu san Alkur'ani mai girma da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda a yanzu haka muna cikin wannan karatu, wanda malam ya dan mana ishara kaɗan daga cikin abin da ya shafi karatu na Alkur'ani da kuma ma sauran karatuttuka. Wanda wannan karatu da muke yi, mu sani cewa ibada ce. Kada ka sa akan ka cewa an turo ni daga gida ne kawai don yi karatu, nan gaba in zama wani abu, ba haka nan ba ne ba. Wallahi duk karatun da kake na abin da ya shafi karatu Alkur'ani, to dan uwa ka sani menene ibada kake ta Allah subhanahu wataala. Idan ka gyara niyyarka zai zama sila ta shiga aljanna gobe kiyama. Idan kuma ka bata niyyarka, ka yi ne dan malam ya matse, ka yi ne dan mama ta matsa sai na zo, ka yi ne dan baba ya matsa sai na zo, ko kuma saboda bulalan malam, to haƙiƙa ka sani baka da komai wajen Allah subhanahu wataala. Nan da ka zo wahalar nan da ka sha, bulalar da malam ya ba duka a banza. Malam ya bugi banza kuma baka da lada ko dai wajen Allah subhanahu wataala. Kenan babban abin da ya kamata mu yi a nan shine wajen yin wannan karatu mu yi ƙoƙari mu gyara niyyar mu, mu san dan wa muke yi, ba dan malam ba, ba dan uwayen mu ba da suka turo mu. Kenan mu yi ƙoƙari mu gyara wannan niyya ta mu. Haƙiƙa kamar yadda malam ya dan tsokaci game da karatun Alkur'ani, haƙiƙa karatun Qur'ani karatu ne mai girman gaske.
Alkur'ani abu ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya faddala sha'aninsa, wanda ya girmama lamarinsa gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala, maganar Allah ce a cikin wannan Alkur'ani, wanda ba halitta ba ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ka sani idan kana girmamawa, kana karanta wannan Alkur'ani, ka sani Allah subhanahu wa ta'ala zaɓarka ne. Wallahi Allah zaɓarka ne yayi kake cikin wanda suke karatun Alkur'ani. Da yawa ko kun sani, misali daga cikin wanda kuke tare da su ko abokananka, da yawa da yawa wallahi za ka ga wasu na so su zo makaranta amma ba su iya zama. Kun san su kuma, ɗaya daga cikin abokananku gashi nan yana yawonsa, zo mu tafi makaranta, ya ce kai, kuma zai ce ma yana so ya tafi. Ɗaya daga cikin ƙawayenki za ta ce tana so ta zo makaranta amma har yau ba ta zo ba. Za ta ce gobe zan zo mu tafi, kuma goben da ba ta yi ba har yanzu. To ke kuma da kike yi yanzu, kai kuma da kake karatu Alkur'anin yanzu ka zo makaranta, wallahi ba kanka ba ne ba. Ka sani Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa ce yayi, ya sanya ka cikin masu nasara wanda zaka dinga wannan karatu Alkur'ani, sai ka zamanto cikin masu godiya na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah sai ƙara baka dama. Sai kuma bayani na gaba shine ga makaranta Alkur'ani hallo, mu sani Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ba mu labarin wasu mutane guda biyu masu karatun Alkur'ani, ɗaya kuma yana karatu yana mai kwarewa a wannan karatu, ɗaya kuma yana karatu yana mai shan wahala. Yace masalul ladhi yaqra'u alqur'ana huwa hafizun lahu ma'a sakratil kiram barara, wa masalul ladhi yaqra'uhu wa huwa yata'ahada wa huwa alayhi shadidun falahu ajran. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa misalin mutumin da yake karatu yana mai kwarewa a wannan karatu, yayin da malam ya koya ma karatu baka shan wahala wajen dokan hadda, baki shan wahala wajen dokan karatu. Daga an koya kin haddace, ga sauti mai daɗi, wallahi wannan Allah subhanahu wataala ni'ima ce ya miki, ki gode ma Allah subhanahu wataala akan wannan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce wannan mai shine wannan mai kololuwar daraja wanda yake karatu a mai ya kware a cikin wannan karatu. Yace kuma misalin wanda yake karatu hallo yana mai shan wahala, malam ya koya mashi aya ɗaya da ƙyar ya je yana yi yana yi, ya ɗau malam ya zane shi bai iyawa. A koya karatu cikin rufuninsu amma shi kaɗai bai kawo hadda ba, su bi kaɗai ba su kawo ba, suna shan wahala, da kyar suke gama aya ɗaya su kawo, da kyar suke gama biyu uku, in ya kai ma iya ba da safa guda da kyar yake ba da. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce albashirin shi wannan yana da lada biyu, ladan wannan wahalar da yake sha ta ɗaukan karatu da ladan karatun wannan na Alkur'ani da yake yi. Kada ya zamanto cewa kana karatu Alkur'ani dan ka ɗauko safha guda kana karantawa, kayi kayi ta zamna ta ki zama, sai ka haƙura. Ban ka haƙura, ci gaba za ka yi. Na sani ɗaya daga cikin ku ba yawa za a zai iya yiwa a ce daga cikin ku wanda yake karatu ya zo kan wata safa da ta bashi wahala. Ko ni lokacin da muke karatu Alkur'ani cikin Suratul Baqara, wannan safa ta wa qutuluhum haythu saqiftumuhum, malam da na zo safa nan na yi ta zauna safa nan ta kiya. Wallahi ma na yi da na kusa sati akan wannan safa ina yi, daga ƙarshe dai kawai ni tsallake ta ne, tsallake ta ne, sai daga baya malamin mai dole sai da na yi ta wannan safa. To haka ne idan kana karatu zaka zo kan wani hizhin ko wani nisfin hizhin ko wani ruba'in, zai baka wahala sosai. Kada ka karaya, ka sani kana cikin ni'ima, ka sani kana cikin lada. Wallahi Allah subhanahu wataala zai baka babban lada, ka sai ranar tashi alƙiyama ka rasa ya aka yi ka samu tarin lada haka, sai ta hanyar wannan karatu da kake. Saboda Qur'ani ne ake samun ɗumbin lada a lokaci kankani. Sai abu na gaba a taƙaice saboda lokacin kaɗan ne, ba zan faɗaɗa bayani ba. Sai kuma ni'ima ta zabuwa makaranta ko kuma ni'ima ta ɗalibin ilimi. Mu yanzu ɗaliban ilimi muna cikin wata falala wadda Allah subhanahu wa ta'ala mu kaɗai ne ya ba ita. Duk wani ɗalibi yana cikin wannan falala, wanda ba ɗalibin ilimi ba ne bai zuwa makaranta bai cikin wannan falala. Haƙiƙa ɗaya daga cikin masu kullan aljanna, aljanna dai da ake ta faɗi, to wanda yake da makullanta akwai ɗan ɗalibin makaranta. Kai ma kana da me? Kana da makullin aljanna, sai dai in ka kiya. Haƙiƙa Allah subhanahu manzo Allah tsira da amincin Allah shi tabbata a gaishe yake ce mana mai salaka tariqan yaltamisu fiha ilman sahala Allah lahu bihi tariqan ila janna. Wannan hadisin duk mun san shi. Haƙiƙa manzon Allah ne ce duk wanda ya ɗauki wata hanya ta neman ilimi, haƙiƙa Allah subhanahu wataala zai yassare masa ne hanya ta zuwa gidan aljanna. To in dai kana neman ilimi saboda Allah, kana neman shi dan Allah, ba dan a ce baka kai wani ba ne ba, ko dan kai kana da karatu, To haƙiƙa kana da makullin aljanna. In dai ka mutu akan wannan hanya, to ka tabbata kana aljanna insha Allah. Ka tabbata kana aljanna. Sai kuma me abu na gaba shine ne ɗalibin ilimi daga cikin fallan da gare shi, duk lokacin da ka fito zaka tai makaranta, kai mai karatu alkur'ani, mala'iku Allah subhanahu wataala yake sanya su zo suna take maka baya, suna shimfiɗa fuka-fukansu a saman hanya, kana takawa kana wucewa. Waye zai samu wannan daraja? Waye zai samu wannan daraja? Sai ɗalibin ilimi, sai mai zamowa makaranta, mai yin karatu don Allah. Kuma bayan haka nan babu wanda zai samu wannan daraja. Kenan ina jan hankalinmu da ni kaina da sauran ku gabaki ɗaya, mu yi ƙoƙari mu sanya ikhlasi kamar yadda malami na farko ya bayyana mana. Mu sanya ikhlasi a cikin wannan karatu. Rashin sanya ikhlasi kuma shi zai janyo mana ne, shi zai janyo mana tafkar babban hasara wanda za mu je ranar tashi alƙiyama a buɗe aikin mu a ga ƙura ce ta tashi ka. Sai abu na ƙarshe da zan yi magana a kansa shine wagga tattaruwa da muka yi. Haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana irin da shi ma da irin falar da wanda suka taru suke samu, kamar yadda yake faɗi cikin hadisi yake cewa mai wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakinah wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-mala'ika wa dhakarahum Allah fi man 'indah. Yace wata al'umma ba za ta taru ba, ba za su haɗu ba ɗaya daga cikin ɗakuna na Allah subhanahu wa ta'ala, face Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko musu da mai nutsuwa. Babban abu na farko kenan, zai sanya musu nutsuwa. Kusa akan ku yanzu da a ce wajen wani biki ne ake ko wata orchestra, da ka ga hayaniya ta tashi ko ina. Amma Allah subhanahu wa ta'ala zai sauko mana da nutsuwa, kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya rahama ta kewaye mu. A yanzu haka Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya rahamarsa ko ina, duk wanda yake ciki yana cikin wannan rahama. Kuma hallo zai sami mala'iku za su sassauko suna zaune a tare da mu. Wata daraja ce ta kai wannan, mala'ika ya zo yana zaune tare da kai. Kuma me hallo kuma Allah subhanahu wa ta'ala mala'ikun da suka zo, Allah subhanahu wa ta'ala ya sabko sai ba su dama suka sabko suka zaya tare da mu, za su je wajen Allah subhanahu wa ta'ala su ambace mu a can, su ce akwai wancan, akwai wancan, akwai wannan, akwai wannan, akwai malam wane da malam wane da wane da wane, dukansu suna nan masallaci suna kaza da kaza. Mala'iku za su kai labarin wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan wata irin daraja ce, kun ga daraja ce ba karamar gaske ba. Kamar misali ne yanzu a ce kai a ɗauki sunanka a kai wajen cani, a ce kai wane shine mai yin yana kishin ƙasa, akwai tsafta, akwai gyaran gari, akwai nushance da mutane ga abin da ya kamata. Wata daraja za ka samu idan aka kai ka wajen cani? Me kake tunani? Za ka samu ƙololuwar daraja. Shi wannan shugaban ƙasa ne kawai a hankalcin duniyance kenan, shugaban ƙasa ne kawai ba wani abu ba. Amma idan aka yi labarin ka gurin shi, za ka samu ɗaukaka, za ka samu irin abubuwan da kake buƙata a duniya. To wanda za a kai labarin ka wajensa shine mahalicin kowa, mahalicin sammai bakwai da kasai bakwai da abin da yake tsakaninsu. Shine za a kai labarin ka wajensa akan cewa kana gurin karatu, kana sauraron karatu. Allah ya sanya mu cikin wanda zai samu wannan daraja. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji yanzu. Kada ya zamanto cewa muna cikin wanda suka ji kuma suka yi fir. Kada ya zamanto cewa muna cikin wanda sun ji ta wannan kunnen ya huta ta wannan kunnen. Kada mu zama irin wannan mutanen, mu zama cikin cewa wanda mun ji abin da aka faɗi, duk abin da ya zamanto na ƙaruwa ne, wanda na tunatarwa ne, dama ka sani an tunatar da kai, to sai ka ƙara hamasa yanzu, ka ƙara dagewa akan dagewar da kake tada, hakika kana cikin nasara, ko kuma nasarar ba ta zo ba yanzu, kusa kusa tana nan. Kenan Allah subhanahu wataala ya sanya mu cikin wa'annan. Sai kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mana ikhlasi a cikin ayyukanmu. Wannan magana da malam ya ta farko, wallahi ni ta bani tsoro, kuma wallahi dukkan ku ya kamata ta baku tsoro, dukkan ku. Wai yanzu a ce wannan karatu da muka zo muka yi, wannan Qur'ani da nake zawa tun subudu har Laraba kullum ina yi, wai kawai duka ina yi na dan malam ya ce kai wannan ta iya karatu, wannan kullum cikin ɗalibai wannan ba mai ka haddata, wannan cikin ɗalibai wannan ba mai ka haddace, duka cikin ɗalibai ya yi kowa murya, ya yi kowa karatu. Ka yi ne dan malam ya ce haka nan, ka yi ne dan ka zo wajen karatu ka yi murya mai daɗi a ce kai wannan akwai sauti mai kyau, ko kuma ka yi wa'azi a ce kai wannan malamin akwai hikima. Wai ka yi ne don wannan? Wallahi shine babban abin tsoro. Duk lokacin da ka sanya ɗaya daga cikin wannan abun a ranka, Wallahi wallahi akwai babban matsala. Sai ka zo tashi alƙiyama, an zo an tada ƙiyama, an zo an bijiro da ayyukan mutane gabaki ɗaya, an tattaro, na yi karatun Alkur'ani, na yi kaza, na yi salloli, na yi azumi, sai an zo duka a ɗaɗɗaga akwatinka, a zazzage bahunka gaba ɗaya, ƙura ce za ta tashi saboda kayi wa kayi ba dan Allah subhanahu wa ta'ala ba. Allah ya ce ka je wanda ka yi don su su baka ladan. Kamar yadda a cikin wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin wasu mutane guda uku, wanda da mai arziki da mai ilimi da mai ƙarfi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai kira su. Duk da lokaci yayi, barin faɗi a taƙaice ko. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai kira ɗaya daga ciki, muhara da malam, ya ce na baka ilimi, na baka hikima, na baka basira, me kai da wannan? Malamin nan zai ce na yi wa'azi, na karantar, babu inda ba mu shiga ba muka yi wa'azi, na karantar da Alkur'ani, na karantar da hadisi, na karantar da sira, na karantar da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana alfahari zai wadi, yana karewa Allah subhanahu wataala ce ƙarya kake, kayi ne dan a ce kai malam ne, kayi ne dan a ce kai mayan Qur'ani ne, ka san Qur'ani, kayi ne dan a ce kai ka san hadisi, kayi ne dan a yi ta yabanka a ce kai malam ne mai hikima. Saboda haka ka je wanda kai dan su su baka lada a yi huta da shi, wa iyazu billahi, Allah ya kare. Mutum na biyu shine mai arziki, wanda za a kira shi, Allah ya ce na baka dukiya, me kai da dukiyar wannan? Ya ce na taimaka ma mai wanda suke buƙatar taimako, na gina masallaci, na gina makaranta, na taimaka, na gina rijiyoyi, na yi kaza, na yi kaza, ya ta zanarwa. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mishi ya kake, kayi ne dan me? Dan a ce kayi wannan aikin, a ce Alhaji wani akwai taimako, Alhaji wani akwai gina masallaci, kai Alhaji wani kai raba shi da sauran alhazan nan, akwai taimako, ai akwai taimaka ma mara ƙarfi, akwai gina masallatayya, akwai gina rijiyoyi. Ƙarshe dai a shaka a wuta da kai. Sai mutum na gaba shine mai mutum mai ƙarfi, musamman mu yanzu matasa wanda masu jini a jikan. Na'am, na cinye lokacin ku khaira. Mutum nan mai ƙarfi, Allah subhanahu wataala ya ce na baka ƙarfi, me kai da wannan ƙarfi? Sai Allah subhanahu ya ce.